Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Labaran ƙasashenmu da har wai zancen juyin mulki a Nigeria, har ake magana an kama sojawa guda 16 wanda suna nan ana musu tambayoyi, da kuma cewa yanzu fa Niger tahiyan tarihin ta nan ya sake. General Tchiani da kanshi ya ba da umarnin a sake rubuta tarihin Niger wanda za a koya ma 'yan makaranta. Kuma ministori namu na AES hitawa dai suna yi a duka duniya, sun halarci wani babban taro na zaman lafiya da ake yin shi a ƙasar Misra, Egypt. Kafin mu yi maganan juyin mulkin Nigeria, sai mu yi magana alfaharinmu na Niger, babanmu shugaban ƙasarmu General Tchiani, wanda tun da zuwansu suka rantse da cewa duka ƙaryace-ƙaryacen da ake yi mana cikin tarihi dole ne mu canza shi, yaranmu dole su san haƙiƙanin abin da ya faru a tafiyan ƙasa a cikin tarihinmu. Kuma Prime Minister, in kuna tune, daga Majalisar Ɗinkin Duniya da aka yi shi a wannan watan na September da ya huce, ya yi magana cewa General Tchiani ya ba da umarni ga ma'ilmantan tarihi da a sake rubuta tarihin Niger, wanda shine sabo za a koya a cikin makarantunmu na Niger. To wannan kwamitin ya kai ma General Tchiani rahoto na aikinsu tare ma da halartar shi kan shi Prime Minister da mambu na CNSP. Abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda a ce yanzu ƙasarmu ta Niger ita ce take rubuta tarihinta da kanta. Dukanmu wanda muka yi karatu a Niger mun san da cewa tarihinmu tarihin Turawa ne da wasu ƙasashen waje. Ba a so mu san tarihin ƙasarmu Niger don mahimmancin ma'adani, don kuma a mujirmancin da Turawa suka yi a cikin mu Niger. Kenan sai ake so kullum mu riƙa ganin Turawa na abokaninmu, kuma a riƙa ce mana ƙasar mu Niger ƙasa ce wanda bata da arziki. Abun nan duka zai canza. Kuma kullum ginin ɗan ƙasa shine ilmantar da shi na gaskiya abun da yake tafiya. Wannan shine abun da zai kawo mana gyara insha Allah. Daga juyin mulkin Nigeria mun gani wai da aka zo an ce har an kama wasu sojoji guda 16 wanda ana tambayoyin su tunda sun so su yi juyin mulki a Nigeria. Bayani da ya hito daga Defense Headquarter kenan, ofishin tsaro na Nigeria da kanshi suka karyatar da wannan maganan. Suka ce daman wai taron da shugaban ƙasar Nigeria Tinubu zai halarta, wanda an yi cancel kin shi, babu shi, ba dan zancen juyin mulki ba ne da aka so a yi. Suka ce sababi ne cewa shugaban ƙasar Nigeria Bola Ahmed Tinubu ya hita ne daga Nigeria zai halarci wani babban taro da aka yi, kenan dan ya je wannan taron sai aka yi cancel kin wannan taron independence wanda za a yi shi a Nigeria. Kuma suka tabbatar da cewa haka ne, an kama sojawa guda 16 a cikin Nigeria, amma wannan abun bashi da alaka da juyin mulki, kuma tuhuman da aka ma wa'annan sojawan ba tuhuman juyin mulki ba ne. Suka ce wannan bincike ne wanda cikin sojawan Nigeria an saba yin shi in an diba wasu cikin aikinsu ko kuma wasu abubuwa da ba su yi, ko kuma ana so a tabbatar da cewa suna yin aikinsu, ana tuntuɓan su a neme su don a yi bincike bisa aikinsu. Suka ce abu ne wanda dama ana yin shi a Nigeria, ba sabo ba ne. Kenan dai zancen juyin mulki gashi nan officially daga Nigeria sun hito sun ce ba gaskiya ba ne, babu shi. Kuma muke fatan insha Allah kullum alheri ga makwabtanmu, 'yan uwanmu, ƙasarmu ta Nigeria. Haka kuma a cikin Niger, ƙara tsaron ƙasa. Idan kuna tune, cikin satunan da ya wuce daga Zinder da aka hiddo sababbin sojawa wanda shikenan za su fara aiki. General Salau Barmu ya ci gaba da aikin shi, ya sabka a Doso daga kamfani wajejen Agali inda ake koya amma aiki da entraînement na soji. An hiddo su ma sababbin sojawan nan wanda shikenan za su fara aiki a nan region kin Doso. Tsaro ne da kuma ƙoƙari wanda hukuma take yi, tunda mun gani da cewa an sa ma ƙasarmu nan ta Nijar da ƙasashenmu na AES, an sa mana kai na cewa za a tada mana tarzoma daga hanyar 'yan ta'adda. To hukuma tana ƙoƙari ta ɗauki adadi na kirki isassu na sojawa, kuma da ƙoƙari da a kawo tsaro, a kawo kayayyakin yaƙi wanda za su kawo tsaro na kirki a cikin Nijar. Sannan kuma ba wai yaƙin da bindiga kawai ake ba na ta'addanci, akwai manya-manyan ma'aikata da manyan ofisoshi wanda suna nan suna ƙoƙari don a riƙa wayar da kai, don a riƙa tantamnawa, ana sasantawa tsakanin sarakai, tsakanin 'yan gari, tsakanin kwamiti da kwamiti, tsakanin ƙabilu da ƙabilu, don a sasanta a yaƙi da duka wasu tunani wanda za su kawo mana ta'addanci. Kenan mu ma kuma 'yan ƙasa wajibinmu ne mu ƙara wayar da kanmu don mu nisanci duka wani tunani ko kuma wata yaudara wadda za ta zo ta samu cikin ta'addanci a ƙasarmu Nijar. Da fatan tsaro zai tabbata a cikin duka ƙasarmu ta Nijar da ƙasashenmu na Sahel. Haka kuma cikin bunƙasa arziki, President kin Fonds de Solidarité, Madam Raki Jarmakwai, ta tahi ta ziyarci wasu matasa a wajejen Tilaberi a Kure.
Wayannan matasan sun tashi ne da kansu, sun kama wuri wajen hektar 12 wanda suke yin noma na damuna da na rani. Ta je ta diba wurin nan kuma su gani wani irin tallafi ne za a iya musu. Cikin aikin da Fonds de Solidarité suke yi, banda taimakawa da sayan kayayyakin tsaro da kuma taimaka ma amfani na sojawa wanda suka samu rauni ko suka rasu, akwai zancen cewa suna tallafa ma mutane wanda suke fara amma entrepreneur, wanda suke fara wasu kasuwanci ko kuma wanda suke da wata projet ta bunƙasa arziki. Wannan ba karo na farko ba ne da president kin Fonds de Solidarité take zuwa wurare. Kwanakin bayan, in kuna tuni, ta yi ziyara har a wajejen ƙauyukan Zinder da wajejen ƙauyukan Maraɗi. Abu ne wanda tana yi don ta gani matasa in sun fara aiki me suke buƙata, kuma su gani ya ne za su yi don su tallafa musu. Daga kuma diplomasi ta ƙasashen AES, akwai wani taro da ake yin shi a ƙasar Misira, a gari da ake kiran shi Aswan. Ana yin taron shi karo na biyar wanda suke kiran shi Aswan Forum for Peace. Shine kenan taro na garin Aswan da zama lafiya. Ƙasashen AES sun samu masalawa daga ministocin harkokin wajen ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Su ne suka tafi da sunan ƙasashen su kuma da sunan AES. A ciki suka hiddo ma bayani daga ministar ta Afirka étrangère kin ƙasar Mali da cewa wannan taron har ma ya kula musamman da a tantamna bisa abubuwan da suke faruwa a Sahel, kuma musamman ma ƙasashen AES. Muke ƙara alfahari da wayannan ministoci namu na ƙasashen AES, wanda duk inda suke suna matuƙar ƙoƙarin su don su ƙara nunawa kuma su ƙara bayyana ma duniya gaba ɗaya ya ne tafiya namu na AES. Kuma muke fatan wannan alaƙa da AES suka ƙulla da musamman ma ƙasar Egypt, zan mu amfani da su, duk da cewa Larabawa ne, sai mun san yadda muke bin a hankali da su wurin harkan tsaro ma musamman. Labarai kenan na ƙasar mu Nijar da ƙasashen mu na AES. Sai mu haɗu da ku a sauran labarai. Da fatan ko mu ne lafiya. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.